Ce bayan shekara 5 ya kamata a sake duba shi in wasu abubuwa sun canza a gyara. To ba a yi wannan abun ba tun wurin kusan shekara 30 kenan. To yanzu mun ga ya kamata muka yi ma shugaban ƙasa magana, ya ba mu kuɗi, aka zo aka yi, muka duba abun nan ɗin. Yanzu mun shekara ɗaya muna yin wannan abu. Allah ya sa mun kawo sabon kason yadda za a yi shi.
Shi wannan kaso da kake magana, kamar ya yake? Wani canji aka samu a bisa aka yi la'akari da baya?
Wato an samu canji saboda an rage ma gwamnatin tarayya wani abu. Da suna karɓan kaman kusan kashi 52 haka, amma yanzu ya kasance suna samun kashi 47. A yanzu ya kasance mun yi recommending, mun ba da shawara a maida mata nata 45 da kashi da ɗigo ɗaya da bakwai. Su kuma jihohi mun musu ƙari daga 26, yanzu za su samu 29 da kashi 79 da ɗigo 79. Su kuma ƙananan hukumomi su ma sun samu ƙari daga 20, sun zama suna da 21.4. Sannan akwai abin da ake ce ma special fund, wato kuɗi wanda yake an ajiye su ko don wasu abubuwa za su taso. Akwai Natural Resources Development Fund, kuɗin da ake taimaka ma jihohi in suna da wani ma'adinai suna son su fito da shi, su sa kuɗinsu, sannan kuma su roƙi gwamnatin tarayya a ɗibi kuɗi cikin wannan a ba su su yi. Shi wannan mun ɗan rage shi kaɗan, ya zama kashi 1.3, da yana kashi 1.68. Sannan sai kuma stabilization, wato kaman lokacin da aka samu matsaloli aka yanke ɓangaren Najeriya aka ba Kamaru, wasu mutane suka ce su ba sa son Kamaru, Najeriya suke so. So yanzu a cikin wannan kuɗi akwai abin da ake ce ma stabilization, wanda ake ma tallafi na jiha in ta shiga irin wannan matsaloli a bata wasu kuɗi. Shi kuma yana da ɗigo 5, yana da ɗigo 5 a cikin kuɗin. Sannan sai kuma na ecology, wanda shi kuma an bar shi a kashi 1, wanda shi ana yin gyara ne na wuraren da ruwa ya ci da abubuwa da sauransu. Sai kuma Abuja, da Abuja tana samun kashi 1, to yanzu mun ƙara musu kashi 1.2, sun samu ƙari saboda yadda Abuja take ƙara abun nan. To wa'annan su suka ba da kashi 4. Su wannan kashi huɗun za a haɗa ma ita gwamnatin tarayya, zai zama nata yana da 49.17 kenan. So duk wanda ka san ita take ba gwamnatin Abuja kuɗi, ita kuma take ajiye wa'annan kuɗaɗen a hannun teki. Amma kowane jiha da ƙaramar hukuma suna iya neman taimako a wannan. To ka ji abin da muka yi kenan a taƙaice.
To amma Mai sauraro zai so ya ji me wani dabara kuka amfani da shi wurin rage ma gwamnatin tarayya kuɗi bayan kuma kamar ta fi kowanne buƙatan kuɗin?
A'a, mun duba ne, ka san a da akwai abubuwa da yawa da gwamnati take yi da can. Kamfanoni da yawa ta saida su, ta ba 'yan kasuwa. Kuma a yanzu ma haka ana maganan cewan kamar filayen jirgin sama gwamnati za ta cire hannunta ta bar ma 'yan kasuwa da jihohi su riƙe. So ka ga yanda suke yin abubuwa a da ya ragu. Saboda haka kuma ka ga maganan security ɗin nan, yanzu kowane jihohin da suke fama da waɗannan abubuwa da farmaki da sauransu suna maganan cewa su kansu suna kashe ma 'yan sanda kuɗi, suna kashe ma SS kuɗi, suna kashe ma soja kuɗi. So kaga suna maganan cewa suna cire abin da ba su da shi suna badawa. To dalilin da ya sa muka yi wannan, kuma mun yi bincike sosai, mun duba ƙasashen duniya yadda abubuwa suke, sannan mun duba kuma mutanen ƙasa manya wanda suka yi gwamnati a da, duk mun nemi shawarwarinsu, ba da ka muka yi ba. Mun kuma karɓi data daga hannun babban bankin Najeriya da kuma wurin da suke sa abubuwan da ake statistics ɗin nan wanda suke ba da data na ƙasa gabaki ɗaya. Kaji yadda abin yake kenan.